الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa 'yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, a inda insha Allahu ta'ala wannan shiri namu zai mai da hankali wurin warware shubuhohi da kuma bayar da gamsassun amsoshi akan shubuhohi ko kuma ishkaloli da akan bijiro ga su ga wannan mazhabi na Ahlul Baiti alaihi salam, wato ɗan Shi'a. Bakon namu a cikin wannan zaure shine Samahatu Shai Nuhu Abdallah Nuhu. Akramakallah, barkanku da zuwa.
Barkan ku dai Maulana, sannan ku.
Akramakallah, to kun ji zai zaman namu zai mai da hankali ne akan warware shubuhohi da ishkaloli waɗanda ake bijiran ma 'yan Shi'a. Daga cikin ishkaloli ko shubuhohi da akan bijiro da ita akwai cewa menene yasa ba ambaci sunan Imamu Ali ba, kamar yadda Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya ambata, ya ce Muhammad, bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah. Irin wannan an ba a ambaci sunan Zaid, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kuma duk da kasancewa Imamu Ali shine khalifa a bayan manzon Allah, kuma imami, kuma wasiyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi
Kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa.
So amma kuma menene yasa ba Allah subhanahu wataala bai ambaci sunan Imamu Ali a cikin Alkur'ani ba?
To, bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والأن أعداءهم جميعا. وبعد, wannan tambaya ko kuma shubha za mu iya ce mata kusan tsohuwa ce kuma sabuwa ce. Kamar yadda take yawo a muke gani a wannan zamani namu, kusan ta kasance tun a zamanin a'imma alaihimus salam an kasance ana ɗarhinta, kuma a'imma sun warware ta.
Wato ba shi ta ba tsinta a ƙasa ba.
Ai ba su tsinta a ƙasa Maulana. Amma za mu iya kallanta ta wata fuska. Misali yanzu za mu ce idan fardin su'al ɗin ya zamanto tambayar ya zamanto cewa me yasa ba a ambaci sunan al'imamu Ali ɓaro-ɓaro a cikin Alƙur'ani da sauran a'imma ba, tare da cewa shine khalifa, kamar yadda kuka yi misali kuka ce kamar yadda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, me yasa ba a samu wata aya tana bayyana cewa Aliyun waliyullah ko Aliyun imam ko Aliyun khalifa, haka sauran a'imma? To za mu iya cewa idan ya zama to farin su'al tambayar shine cewa me yasa ba a ambaci sunan Imam Ali baro baro a cikin Alƙur'ani ba, za mu iya cewa ba mu sani ba. Wannan saboda wata hikima ce ta Ubangiji. Komai a cikin Ubangiji mai hikima ne, duk abin da kaga Ubangiji ya yi akwai hikima a ciki.
Kamar yadda muka ga cewa cikin hatta annabawa ma Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa wasu daga ciki ya ambace su, wasu kuma bai ambata.
Santun bai faɗe su ba. Allah ba ce me yasa bai ba ya kaza, me yasa ba ya kaza. Zai zama asasan ita kanta iskalin ko tambayi zai zama to ba shi da mahalli. Ba a tambayi Ubangiji me yasa ya kaza, me yasa bai kaza.
Amma shine mai tambaya kamar
In ya zama to kenan mun fara da cewa me yasa ba ambaci sunan Imam Ali alaihi salam baro baro a cikin Alqur'ani kamar yadda ake ambata sauran annaba da abin da ya kama da haka, ko kamar yadda aka ambaci sahabi Zaid da abin da ya kama da haka. Wannan kenan. Amma kuma ta fuska ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, mu shi a imamiya ba ma da'awar cewa akwai an ambaci sunan Imam Ali a cikin Alƙur'ani, balle wani ya zo ya lazimta mana cewa sai mun faɗi dalili na rashin ambatansa. Ba ma da'awar cewa akwai sunan Imam Ali a cikin Alƙur'ani.
Mai da'awa ne yake kawo dalili, tunda har ba ya da'awa ba.
Ba mai da'awa ba.
Buƙatar a ce mu kawo dalili.
A tuhume mu a ce sai mun kawo dalili. Wannan kenan. Amma idan ya zamanto na farko kenan. Sannan abu na uku ko kusan na biyu, akwai abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar ibadoji ga baki ɗayansu da ma'amaloli a cikin Alƙur'ani, kamar sallah da hajji da zakka, haka a ma'amaloli, ma'amalar aure da abin da ya kama da haka, kasuwanci da gasu nan da tarin yawa a cikin addinin Musulunci, wanda gasu nan cike da littattafan fiqh da abin da ya kama da haka da ɓanga matsaloli na aƙida. Za mu ga cewa Alƙur'ani ga baki ɗaya bai sarraha su ba. Misali, Alƙur'ani bai zo da tafsili na yadda za a yi sallah ba, ko yadda za a yi hajji ba, ko yadda za a yi kaza. Shi Ƙur'ani a kullum menene yana zuwa da umumat ne, Ya tabbatar da su, amma tafsilin su shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ita take zuwa ta warware wannan abu. Haka shi ma matsala ta imama misali, akwai matsala ta imama thabita a cikin Alqur'ani, muna da awa haka, abu ne wanda yake tabbatacce, amma tashkhisi na masadiq na a'imma alaihi salam muna cewa a koma ga sunna ta manzo Allah, wannan abu ne jiddan ɗabi'i. Matsaloli sallah, akwai tafasil na sallah sai a cikin sunna muka sani, tafasil na zakka, tafasil na hajji, bayanai da suka ta'allaka da su duk sai a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama muka sani. Dan haka shi Alqur'ani yana zuwa da umumat ne, amma tafasil sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ita take warware wannan. Domin kuwa kamar yadda Alqur'ani yake hujja, haka shi ma sunna take Hujja ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ingantacciya tana zama hujja ne.
hujja. Wato kamar yadda Allah ta yake cewa mun saka maka domin kai mutane bayani.
A ka bayyana mutane abinda Allah ya sauka musu. To zai zaman to menene? Sawan an ambaci Imam Ali a cikin Alqur'ani cewa shine khalifa ko shine imami ko shine kaza, ko ba ambace shi ba, an ambace shi a sunna ne, daidai yake da manzo Allah ya zo ya ce imami shine Ali, kamar yadda ya faɗa a hadisin Gadir, man kuntu maula fa hadha aliyun ko fa aliyun maula. Zai zama to ɗaya ne, kamar an ambata Alqur'ani ko an ambata sunna ko an ambata Alqur'ani, da abu ɗaya ne.
Da kamar yadda Qur'ani yake hujja, haka ma sunna ta manzon Allah take hujja.
Ahsantum maulana. Wannan kenan ta wannan fuska. Sannan abu na biyu, za mu iya kaddara mu ce akwai wata hikima ta Ubangiji. Mecece? Shine damun fardanta cewa akwai sunan Imam Ali a cikin Alqur'ani, zai zama to cewa akwai gharadi, gaya ta Allah Ubangiji maɗaukakin sarki da ya alkawari cewa zai kiyaye Ƙur'ani daga taharifi da canzawa, daga jirkita. Zai zama to wannan matsala za ta iya zuwa. Ta yaya? Ta yadda maƙiyan al-Imam Ali alayhi salam a bayan manzon Allah, ta yaya za su bari ga sunan Imam Ali shine an nassanta cewa Ali shine khalifa, Ali shine imami a bayan Annabi, amma kuma suka zo suka ƙwace mai matsayinsa? Kana tunanin cewa za su ba Alƙur'ani haka ba tare da sun jirkita sun canza shi? Kana tunanin misali Mu'awiya misali yanzu zai bar sunan Imam Ali a cikin Alƙur'ani da a ce akwai sunan Imam Ali? Kaga matsala ta taharifi zai zama to ba fa'ida ambatan sunansa.
Daga cikin hikimomin.
Daga cikin hikimomin haka za mu iya faɗa haka. Sannan za mu iya cewa misali maƙiya na Imam Ali, ko da an ce ga wata aya ta sunan ta Imam Ali ta sauka da suna sarihi na Imam Ali shine khalifa ko shine imami, maƙiya na Imam Ali za su iya zuwa su ringa tawili ga wannan aya, su ringa zuwa da tafsiri. Zai zama to ita ma wata zai zama to ba fa'ida na ambatan sunansa.
Wato tawile tawile zai yawaita.
Zai yawaita.
Kamar da ya yawaita akan sauran matsaloli da suka shafi
Suka shafi addini. Ahsantum maulana. Wannan kenan da maƙiyansa kenan. Sannan kuma idan ya zamanto rashin kiran suna yana nuni zuwa ga rashin ko fadala da abin da ya kama da haka, falala tashi da manaqib na Imam Ali, zai zamanto cewa wannan nafsin iskalin zai iya zuwa ya shafi matsala ta shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da yadda ya zamanto a ina maulana, za mu kalli cewa a cikin Alqur'ani Allah ya ambaci Annabi Musa sama da so 130. Haka su Annabi Isa da sauran annaba Allah ya ambace su da yawa. A ina za mu tabbata za mu ga cewa Annabi Muhammad Allah sallallahu Allah subhanahu wata'ala bai ambace shi ba sai so huɗu ina tunanin da saraha ta ismi. Wa ma Muhammad da ake yada ma kana Muhammad ala Muhammad Muhammad Rasulullah, sai inda Allah ya ambace shi da Ahmad. Za mu ga gaba ɗaya bai wuce so huɗu ko so biyar. Allah ya ambaci sunan Annabi saraha so huɗu ne a cikin Alqur'ani. Inda rashin ambatan sunan Imam Ali yana nuni ga rashin falala da abin da ya kama da haka, zai zama to kenan Annabi Musa ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi Isa ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yawan ambato shine yawan falala, to kenan.
In sarraha suna kenan da yawan ambatansa yana nuni zuwa ga fadala. Sannan abu na biyu, sannan wani abun kuma shi ma dai zamu iya kawo shi a cikin wannan jawabi. Shi wanda yake tuhumar cewa 'yan Shi'a su kawo dalili na imamancin al-Imam Ali alaihi salam a cikin Alqur'ani, shi ma za mu iya cewa ka kawo dalili na imamancin ɗaya daga cikin khalifofi da suka kawo khalifanci a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alqur'ani. Babu inda aka nasanta cewa Abubakar shine khalifa manzon Allah, ko Umar shine khalifa manzon Allah, ko Uthman shine khalifa manzon Allah, ko Muawiya, ko abin da ya kama da haka. Za mu iya cewa ka kawo kamar a cikin aya ta Ayatul Ghar ta sahibin manzon Allah, waye a sahibin manzon Allah a cikin wannan aya? Sai zaman to za mu ga maulana cewa menene suna koma ga sunna ne su tabbatar da cewa Abubakar shine sahibin manzo Allah, kamar yadda ya zo Dabari ya ka a cikin tafsirinsa.
Da abin da ya kama da haka. Don haka shi ma al-Imam Ali muna cewa menene akwai imama a cikin Alqur'ani, amma mai tafsirinta da tashkhisinta manzo Allah yayi a cikin sunna. Sannan da mun fardanta kuma shi ma a cikin Alqur'ani, kamar yadda kuka ishara Maulana, ai an ambaci Zaid sahabi a cikin Alqur'ani mai girma, amma kuma ba ambaci ɗaya daga cikin khalifofi ba, Abubakar ko Umar. Za mu iya cewa kenan Zaid ya fi Abubakar, ko Zaid ya fi Umar, ko Zaid ya fi Uthman. In dai an bato shi ne yake da matsala. Wannan kenan shi ma za a iya.
Wannan kamar ma mutum yana tuhuman Allah ne subhanahu.
Ahsantu, ahsantu Maulana. Shi sa shi Allah ba a cewa dan me kaza ko dan me kaza.
Duk abin shi akwai hikima a ciki.
Ahsantum.
Wani mun fahimta ko mun fahimta.
Ahsantum Maulana. Sannan wannan kenan. In ya zama to tuhuma, yana tuhumar cewa me yasa ba a sarra sunan Imam Ali baro baro ba. Amma kuma yana nufin me yasa ba ambaci al-Imam Ali a cikin Alqur'ani ba da sifa ko da ishara, to za mu iya cewa kusan ambatan da an ambaci, za mu ce an ambaci Imam Ali a cikin ayoyi masu tarin yawa a cikin Alqur'ani. An ambaci al-Imam Ali salamullahi alaihi.
Wato misdaƙinsa shine Imam Ali.
Misdaƙi na da sifa da ishara, wanda ma la'alla za mu iya cewa wannan ishara da aka yi ko sifa da aka bayar ta fi suna ba da suna ta wani fuska. Kamar a cikin Alƙur'ani kawai falan ma kaza Zaid, Zaid aka sara wani Zaid. Zaid da yawa a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi, kaga sai sunna ta za ta fassara qadiyar Zaid da ta faru da akan Zainab da abin da ya kama da haka. To amma Imam Ali a cikin ayoyi da yawa, ayatul wilaya, sunna ta zo ta fassara shi ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, akmaltu lakum dinakum ni'mati lakum al-islam dina. A cikin haka ayar mubahala, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito da al-Imam Ali ne a ciki, da Sayyida Fatima da al-Imam Hassan da al-Imam Hussein, da ayar siqayatul Hajj, da ayoyi masu tarin yawa sun sauka akan al-Imam Ali salamullahi alaihi, da ayat tadhir, inna ma yuridullah al-bayt wa yudahhirakum tadhira, da akwai kuma ayar zurqurba, da ayoyi masu tarin yawa an ambaci Imam Ali. Wannan ba buƙatar ma'ana ka sha su, za mu iya fitar da aya 500. An yi rubuce-rubuce akan wannan matsala da suka shafi al-Imam Ali. Wannan ta fuska ta biyu kenan. Ya zamanto yana nufin iskalin yana nufin cewa me yasa ba ambace shi da ishara ko da sifa ba, wannan an ambata. Amma in ya zamanto da suna, jawabi ba mu sani ba. Hikima ta Ubangiji, akwai hikimomi na Ubangiji kamar yadda muka faɗa cewa da ba mu san fuskar su ba. Sannan mun kaddama cewa hukunce-hukunce na addinin musulunci da yawa tafsirin su ba ambata ba sai a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka su ma sauran a'imma da Imam Ali, tashkisin su manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi bayani na su ne khalifofinsa, su ne a'imma a bayansa, da yawa daga cikin sunna hadisai, wanda wannan bahasi ne mufassal ya za iya zai zama to mai zaman kansa. Wannan shine a taƙaice abin da zamu iya faɗa game da wannan shubha.
Ahsantu malam.
Ahsantu maulana.
Insha Allah masu kallon mu da masu sauraron mu, bayan wannan gamsassun amsoshi da warware shubuhohi da muka ji da malam ya gabatar mana, za mu dakata a nan sai mun haɗu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.